Bismillahir Rahmanir Rahim. Mata iyayen giji, kashi na 9. Audu ya ce, shawararki mai kyau ce sosai Hindu. Ni kam na yi dacen samun mace mai hangen nesa. Ai ni ban tuno da samarin gidan nan ba. Da ba zan fita har dawa in shelan masu auren su ba. Sallama Salamatu suka jiyo a ƙofar ɗakin, Hindu ta amsa mata. Baban Shatu, mai gari ya aiko ana kiranka. Mazan suna waje. To gane nan Salame. Miƙewa ya sa babbar riga ya kifa hularsa. Eh, bara an je ɗin Hindu. Ƙila an samu wanda ya daki ƙirji zai yi jihadin auren ɗaya daga cikin yaran nan ne. Yana kaiwa nan ya fita. Yayin da ta sauke ajiyar zuciya na cin galaba akan raba Audu da yaran Muhsina da ta yi. A daidai nan Zainab ta shigo ɗakin Hindun da kururuwar ihu, fuskar ta duk a kumbure, da alama duka ta ci sosai. Ma'aikin Allah na Madina ne Hindu. Haɗarin boɗi kuka yi ne Zainaba? Cikin kuka ta ce, Fatsima ce ta sa Tanimu ya rubuta min takardar saki 3, kuma ya ce in dawo da yarana baya ƙaunar mu, bayan ta sa ya yi min mugun duka. Da ya Zainabin ƙarama mai suna Hindu ta shigo, ga ɗanyen goyo a bayan Zainab ɗin. Saleri, Muhsina. Rayuwa kenan, a kullum in na zauna sai in ta kalla rayuwa da yadda lamarin duniya yake tafiya. Lallai tsarki ya tabbata ga Ubangijin kowa da komai. Yanzu yadda muke jin zafin mutuwar iyayenmu da duk suka rasu, suka kwanta dama. Haka mu ma wata rana yaranmu za su tsinci kansu a cikin maraici. Su babu Hauwa an kwanta dama, mahaifin Yawala ya jima shi kam da rasuwa. Baba Sahura ce kaɗai ta rage, ita kanta ciwo take sai an kwantar an tayar. Yara duk sun zama samari, mata an aurar da wasu. Daga cikin mazan ma wasu sun yi aure. Alawiya ta waje na yanzu malamar asibiti ce, ɓangaren 'yan haɗari. Tana aiki a babban asibitin da ke jihar Bauchi. Haka kullum take zuwa ta dawo. Kulu kuwa karatunta iya sakandare ya tsaya aka yi mata aure. Dan ta nuna min auren ya fiye mata. Na so ta yi karatu mai zurfi amma bata bani haɗin kai ba. Tana aure a nan kusa da mu. Katima ma ta yi aure a can Jama'are. Jamilu kuma manomi ne babba, dan Allah ya sa albarka a hannun shi. Duk abin da zai shuka zai samu albarka mai yawa. Kasimu kuma yana aiki a Azare a wani kamfanin buga bulo. Mustapha kuwa magini ne, sai ‘yar auta Zubaida, ita ma da alama tana da burin yin zurfin karatu. Tana ajin farko a jami'ar ATBU nan Bauchi. Tare suke fita da Alawiya, sai dai wani sa'in Zubaida tana zama a ɗakin ɗalibai, musamman ma idan jarabawa ta matsu. Kumatu kuma samininta ya yi aure, Yawala ya bashi fili a cikin gidan yana zaune da matar shi. Zakiya ta yi aure a Kaduna, ta auri wani ɗan uwan Kumatun. Hamshakin mai kuɗin gaske ne, kamar da yadda nake ji a bakin Kumatu da matan gidan kenan. Sumayya ma ta yi aure, amma yanzu zawarci take. Auren ya ƙare, Mutaka kuma ya zama ɗan sara suka. Su ne ɓarayin kaji da agwagin mutane. Sa'a idan an aurar da yara, sai 'yan tsirari da suke gabansu, amma ana shirin kawar da su suma. Ina zaune a tsakar gida ina yanka sabulu. Jamilu na ƙirga wata wadda ta zo sari a wajena. Kasimu na gefe wajen ɗakina yana min miyar kuɓewa busasshiya. Na yi tuwon tun ma kafin in zauna aikin yankan sabulu. Alawiya da Zubaida kuma sun shigo cikin gari. Mustapha ne ya fito da wankin kayana a hannun shi. Jamilu na ganin shi da kayan ya tashi a guje ya nufi Mustapha, sai ka ce wani ƙaramin yaro. Wa, ai wallahi baka isa ba. Gyaran ɗakin da kai bai ishe ka ba, sai ka shiga min aiki na? Ai ni nake yin wankin duk sati in ya taru. Mustapha na dariya ya ce, amma na ga kana taya inna aikin sabulu. Ga masu sari sun zo. Kaga ga wata mata shigo. Fur Jamilu ya ƙi yadda, har sai da ya fusge kayan a hannun Mustapha da ƙarfi da yaji. Haihuwa mai rana. A rayuwar gidan Yawala da nisan babu daɗi, amma ga shi yau na haifi yara sun share min dukkanin hawayena, suna bani dukkanin wata kulawa da ya dace. Damuwa ta ɗaya ce, rashin waiwayarmu da Idi bai ba sama da shekara 25. Wannan ita kaɗai ce damuwata. Idan aka cire wannan, ba ni da wata damuwa da take damuna sam. Na girgiza kai na ce, kai Mustapha, to tawo ka ƙirga mata. Bar mishi aikin kaji? Kasimu sani ɗan albarka. Ko mata ta ja wani tsaki mai ƙarfi, ni ban ma san ta fito ba, don mu kaɗai ne a tsakar gidan. Mutaka ne ya shigo a guje, ya bangaje kuma ta faɗi ƙasa wanwas, shi kuma ya shige ɗakinta. Wayyo hannuna, wayyo ƙafata! Da sauri na miƙe tsaye. Kai Kasimu, zo ka ɗaga ya dukanku maza, sannu kumatu. Da sauri Kasimu ya je ya ɗaga ta. Sai ga fadawan mai gari sun shigo gidan da zabga-zabga dori nasu. Muttaka muka biyo, kuma mun ga shigowarsa.
Don haka a fito mana da shi. Tsurewa kuma ta tai. A yasa iyayen gulma ana jin haka sai ga ta fito tsilim. Bayan Allah kuka me ya muku haka kuka biyo shi da waɗannan murtaka murtakan dorinai? Kuma yana shigowa ya haure ya dire ta bayan layi. Cewar kuma ta kenan, wadda ke riƙe da hannunta da nake tsammanin za ta iya samun tsagewar ƙashi tsabar buguwar da ta yi. Ni dai ina tsaye ina mamakin kumatu da yadda duk ta gurɓata ma yaranta rayuwarsu kaf. Haka fadawa nan suka tafi bayan sun faɗa ma kumatu akuyar mai gari suka sace, kuma duk inda mutaka ya shiga a ƙauyen nan za su nemo shi. Suka fita suka barta da borin kunya, sai zage-zage take har da kuka ga hannunta da ke mata faman zugi. Wallahi ni na san hannu aka saka mutaka, amma ba yin kansa ba ne. Allah ya toni asirin duk mai sa hannu akan lalacewar yaron nan. Bakin ciki ake mishi, an ga ya taso da ƙarfi. Tsaki na ja, na yi zamana na ci gaba da aiki na. Yarana ko bayan duk sun gama min aiki, sai kowannensu ya koma ya nufi wajen sana'arsa. Da yamma ina zaune ina haɗa sabulu, Yawale ya shigo cikin gida da leda cike da cefane, ya miƙa ma kumatu. Ki gyara kayan miyan nan kumatu, ki yi mana jar miya. Kazar wajen Sumayya ki yanka mana ita a sa a miyar, zan ba ta kuɗin. Yawwa malam, dama baki na san babu daɗi. So nake in ci wani abu mai ɗan galmi. Kwana biyu nan bana jin daɗin jikina. Kasala na damuna. Gashi mamana na gefen hannun dama ya soma damuna da ciwo. Yawala na kalla na ce san da dawowa malam. Yawan Husna, ya kasuwar dai? Alhamdulillah. Ina faɗan hakan ne shigewa ta ɗaki. Na zuba tuwona da miyar kuɓewa ta ji naman rago. Gashi naman yayi laushi. Ina ci ina shi ma yarana albarka. Jamilu ne ya sallama ya shigo, hannun shi riƙe da leda cike da lemon taba. Ya san ina son taba-taba sosai, musamman manya da suka yi jawur. Uwo, ga lemon taba-taba na siyo miki, bari in ɓare miki. Ya zauna a gefe na so ma ɓare min. Uwo, wani ya batun magana auren yaya Kasimu ne. Ni ranar Alawi yana bani labari wai kin je gidan su yarinyar da zai aura, kuma magana ta faɗa. Har kawo Jamilu ma ya je an kai sadaki. Gaskiya ne, iyayenta dai sun ce a bari sai watan cika ciki idan Allah ya kai mu. To kawunku sun shiga gaba an yi komai, an biya sadaki, dan babanku ya ce ba zai sa hannunsa ba, lokaci kawai muke jira. Ina so in samu babanku da batun inda shi Kasimin zai zauna. Kila ya taimaka ya yanka mishi guri a kusa da Saminu, sai Zaidu ya gina mishi. Jamilu ya ce uwo, babu kuma ta ba za ta taɓa barin baba ya mana abin arziki ba. Ita fa so take yaranta a ce su kaɗai ne suka mallaki dukiyar baba. Gado ma dan ta san dole ne a raba mana. Kin san da ba za ta yarda a raba 'yan ɗakin nan ba. Amma ga shawara. Wannan filin na unguwar Madaki. Me zai hana yaya Kasimu ya gina, ya yi zamansa a can kamar zai fi ko? Kuma filin yana da girma. Da ni da Mustapha duk zai ishe mu mai ginin mu a can. Kin ga shikenan ke ma sai mu maida ki can ki zaman ki tare da mu. Ke ma ki samu farin ciki. Amma me kika gani? Na yi shiru ina nazari. Abin da Jamilu ya faɗa gaskiya ne. Kuma ta ba za ta taɓa bari Yawale yanka Kasimu fili ba. Alhamdulillah, kan yarana a haɗe yake. Kuma Jamilu yana samun kuɗi sosai akan amfanin gonar shi da yake sayarwa. Banda hatsin da yake cika mana rumbu da shi, banda wanda yake raba ma matan gida da maƙota. Yanzu haka yana da gonaki biyu da ya siya. Ɗaya yana noman shinkafa, ɗaya yana noman riɗi a ciki. Banda gonakai na haya da yake haya, da ‘yan uwan shi suna taya shi noma. Har da su Alawiya duk suna taimakon ɗan uwan nasu. Magana ka gaskiya ce. Ban so suka san da wannan fili ba ma Jamilu. Amma kamawa tai. Allah ya saka maka da alkhairi. Bari ya dawo sai in faɗa mishi. A samu a hankali a soma gina. Ai kuwa hakan aka yi. Ko da Kasimu ya dawo sai na zaunar da shi na labarta mashi abin da muka tattauna da Jamilu. Do sun ji daɗi kuma sun yi na'am da shawarar shi. Ba wani ɗauki lokaci ba Kasimu ya soma ginin shi. Labari da ya zagaye har ya faɗa kunnen Yawale. Rana afujajen ya shigo cikin gidan yana kwaɗa min mugun kira. Sai daga bana ya tsinke ya faɗi. Buzu-buzu ya shigo da uban gemu. Da gaske ne Kasimu ne yake gini a unguwar Madaki? Na yi murmushi na ce eh shi ne. Jamilu ne ya bashi filin ya gina iya inda zai zauna da iyalin shi. Kwafa Yawale ya ce duk girman filin nan na Jamilu ne? Ko iyakar inda ya ba Kasimun ne nashi? Ki magana mana, sai wani murmushin ɗaukar rai kike yi. Ai kuma tana jin haka zurb ta miƙe ta baro ɓarzar dawa da take ta matso kusa da Yawale. Na kalle su su dukan na ce duka filin nashi ne. Ai wannan ƙarami ne ma daga cikin filayen shi banda gonaki da ya mallaka. Ba kuma ta ba, har Yawale sai da ya kaɗu da abin da ya ji na ce. Take so ma kumfar baki. To baki saki raba min kan yara ba wallahi.
Duk ƙoƙarin da kuma ta dinga yi akan yaran nan tun suna ƙananu don ganin ta haɗe kansu, amma kin ƙi yadda. Yanzu saboda kina son duniya ta zage ni, wata na ya kama a ƙauyen nan a ce na kasa ba yara na fili su gina gida a gidana sai da suka je waje. Shi yasa kika amince musu su fitan ko? Saboda munafuka ce ke yar iska. Har yaro na ya mallaki irin waɗannan uban kadarori a ce ni ubansa ba ni da labari. Fili tafkeken gaske wanda mai gari ne kaɗai yake da irinsa. Sai ya so mu zubar da hawaye. Kuma ta tafe da cewa ka daina kuka malam. Ai Muhsina ba ta ƙaunar zaman lafiya, shi yasa kullum cikin cusa maka baƙin ciki take. Yawala ya ce da ke da yaran naki duka ina son ganin ku a turaka bayan sallar isha. Ya wuce ni yana share hawaye. Ni ko na girgiza kai na koma ɗaki abuna. Bayan sallar isha duk muka hallara a turakar Yawala da yarana da yaran Kumatu. Yawale. Ƙare ma yarana kallo yake yi. Masha Allah, kowannen su ya gine da tarbiyya. Ga su da mugun haɗin kai da soyayyar junansu. Ga shi kowa yana da abin hannun shi. Yaran mowa Kumatu kuwa Samuni ne mai dama-dama a cikinsu, amma da sauran ba sa sana'a sai yawon ɓalɓal da bin inuwa. Muttaka kuwa ya yi nisa baya jin kira. Yanzu haka yana can a kula a kurkukun bayan gari. Mai gari ya sa an kamo shi da abokan satar shi, ya garkame su a mari. Babu irin bori da tumamin da Kumatu bata yi ba a tsakar gida. Muhsina, na yi mamakin abin da kike shirin sa yara na su yi. Wato ba kya ƙauna ki ga muna zaune lafiya. Shin me kuma ta miki ne da kika ƙi jinin yaranki su haɗa kai da yaranta? Duk abin da yaranki suka kawo miki sai ke kaɗai kike ci. Kin nuna musu ban da galihu a wajenki, kuma baki ba su tarbiyyar kula da yadukkan su Kumatu ba. Wai dan ɗiban albarka har Jamilu ya mallaki garjejen fili a ƙauyen nan, amma ni uban shi ban da labari Muhsina. Ga gonaki da ya mallaka da sa hannun mai gari, amma ni ina nan hoto. Jibiyar da na dadan tsabar wahala, komai nawa ya ƙare. Dan baƙin hali yarana na da arziki amma kin hana su taimaka min. Wallahi zan kafa dokoki a gidan nan, kuma dole a bi. Zaman sai ya sauya ko don haɗin kan yaranmu. Ni dai ban ce uffan ba, bare mm. Jira nake gama zazzago duk abin da yake cikinsa tukunna. Sai Jamilu sun yi tsuru-tsuru suna kallon mahaifinsu. Ba taɓa yin zama irin wannan ba a gidan sai yau. Daga yau duk abin da yaran wajenki suka siyo suka kawo miki, na ci ko sutura, to dole su siyo wa yadukansu. In ba su da halin yi muku duka, sai su yi haƙuri. Nan Alawiya take wucewa da babban buhu shaƙe da kayan alatu. Busasshen kifi a miyarki kamar zai yi magana. Amma biki ba su tarbiyyar su kula da ni ba. To ita ma duk wata idan ya ƙare duk abin da ta siyo a raba da Kumatu. Jamilu da yake ɗiban hatsi da bai wuce rabin buhu ba ya ba mu, shi ma na soke. Dole ya raba duk hatsin da ya samu gida biyu, rabin a rumbunki, rabi a rumbun Kumatu. Bayan ya ware na siyarwa. Ke ma Kulu ina jin labarin jarmiyar da kike kawo uwarki cike da zabi duk wata. Daga yau ko ki haɗa da Kumatu ko kuma ki bari. Ita kanta Kattuma ‘yar gatan uwa da tana wajen zaman nan sai na bige ta ma. Dan ina jin haɗin ɗumin da take ita da mijinta a gidan nan. Amma daidai da hatsi biki taɓa bari ta auno ta aiko wa Kumatu ba. Sannan Alawiya da Zubaida duk su fitar da mijin aure. Na gaji da ganin su a gidan nan ana yi min ɗan kallo a gari. Wani iri numfashi na yake yi. Ba dan da yara a gabanmu ba, da yau Yawala ya ga hau irin namu na masu haƙuri. Ya waiga wajen su Jamilu da ke jere da Saminu. Kai Jamilu, na haɗa ka da Zulai ‘yar wajen yayana Jamilu, ka aure ta. Mun gama magana da yaya Jamilu. Tuwo na maina. Kai kuma Muttaka sai ka auri Marka, ‘yar Mudi, duk a haɗe ai auren da na Kasimu. Ke kuma Sumayya mun gama magana da Zaidu, zai aure ki ya haɗa ki da Harira, za ki ci gaba da zama a cikin gidan nan. Gida bai ƙoshi ba, ba za a kai madawa ba. Alawiya, Zubaida, ku fidda mijin aure nan da mako guda. In ba haka ba, akwai samari fal a gidan nan, zan tilasta musu su aure ku, duk da ba za su so auren fitsararru irin ku ba. Kasimu ka samu Saminu zai yankar muku fili, kuma Jamilu ku same ni a yanka muku. Kallon Yawala kawai nake, ko kunya baya ji sai hukunci yake zartawa akan yarana wanda na gama wahala a kansu. Har yake tunanin haɗa Jamilu na da Zulai, yarinyar da ta zubar da ciki watan jiya. Yawon bin maza take yi kwararo kwararo. Ita kuma Marka ba ƙaramar fitsararriya ba ce, don ko aiki ko aike uwarta bata isa ta saka ta ba. Su ne za a aura ma yarana? Da an ga Allah ya tallafa rayuwarsu, komai ya wuce rayuwa ta yi mana shar? Su Jamilu sai kallo na suke, kallo na irin kimana rai. Ni dai Yawala da Kumatu nake kallo kawai cike da maɗaukakin mamaki. Sannan Kumatu zan ci gaba da yi muku rabon kwana ke da Muhsina, kuma don nauyinta da ke kaina zan sauke mata. Fata na ku zauna lafiya. Kan abu ta kaza uban nan. Yawala kai ne kake faɗin hakan da bakinka? Ban san da bakina ya subace na farka wannan a shariyar ba.
A gaban yara. Duk suka kalle ni. Na yi maza na sauke kaina ƙasa. Yawale kuwa sai murmusawa yake. Babu alamar fushi ko tunzura akan ashariyar da na narko mishi. Ya kalli su Jamilu ya ce, ku tashi ku tafi, na sallame ku, Allah ya muku albarka. A yi haƙuri kuma a yafi juna, komai ya wuce yaran kirki. Sai washe baki yake yi. Na san dukiya hannunsa yake kallo kawai. Yana kallo yarana suka watse. Ai fita suke da wuya na miƙe. Yawale barka ji in faɗa maka. Aure ni da kai daga yau ya ƙare. Yau ka ji kana so na? Har kake son ka mai da ni matarka? Saboda yarana sun samu arziki, ni kuma ina bakin cikin ka ci dukiyarsu. Har kake cewa wai duk abin da suka kawo min su kawo kumatu. Da kai da kumatun Allah ya tsine muku albarka. ‘Yan iska, ‘yan abu ta kaza uba. Kuma wallahi babu ɗana guda ɗaya da zai auri zuriyarka. Yaro na da ya salwanta sanadiyyar sharrin da kumatu ta yi mishi ba zan yafe ba, sai wutar Allah ta ci ku. Da Yawale da kumatu duk baki a buɗe suke kallo na, dan na fusata ainin. Shi kuma Yawale sai lallashi na yake, saboda yana son cin banza. Kumatu ta ce, Musina, Yawulan kike zagi haka? Wani irin kallo na jefa mata, na ce da ke da shi ɗin na yayi makwanyar abu ta kazan ubanku. Wakilin ɗaurin aurenku ya ci abu ta kaza tai. Haka na fice ɗakin kamar wata kububuwa ina huci, dan jiki na hakkiyar ma yake min. Na koma na ɗakin, na tarar da yara na a tsaitsaye cirko-cirko. Su kansu ba su taɓa gani na a cikin irin wannan yanayin ba. Hakan ne tilasta musu yin shiru, gudun kar su faɗi wani abin da zai ƙara tunzura ni. Kulu ta kasa tafiya gidanta, ga dukkan alamu kwana za ta yi, matan da suka baibaye ni. Bakori. Laila, da idanu na bishewu ina karanta yanayinsa kawai. Laila, tunda babu gaisuwa ina wuni? Na yi mishi murmushi, na miƙa mishi Ɗahiru. Ya sa hannu ya karɓe shi yana kallon shi, take sai fuskar shi ta sauya, daga fara'a zuwa akasin haka. Ina wuni Shehu? Ka zo lafiya? Lafiya lau Laila. Kuma na fito jeji lafiyar Allah. Har ma an zaɓe ni a matsayin wanda za a ba kujerar sarkin mafarauta. Har an saka rana. Sai dai ina fargaba abin da kaje ka zo, saboda wannan yaron naki. Zai iya kawo min cikas a muƙamina. Hakan ne yasa zan ƙara aure Laila. Har ma an saka bikin namu, saura kwana 10 cif. Bai yi mamakin auren da Shehu zai yi ba. Maganganun shi sun fi bani mamaki gaya. Auren mace sama da ɗaya haka addinin mu ya zo da shi, muddin in mai shi zai iya yin adalci a tsakani. Malam Bahaushe yana girmama lamarin ƙarin aure sosai, musamman ga mu 'yan ƙauye. Dan ɗan ƙauye iyakar jin daɗin shi ya ƙare a kwanciyar aure da mace ne, shi yasa suke girmama dare. Balle Shehu da ya fi ƙarfi na, dan na yi imani Shehu ya fi ƙarfin mace biyu ma. Amma auren nan babu makawa zai yi ne don ya maida ni bora. An gama canfa ni cewar mai farar ƙafa ce ni. Allah ya sanya alkhairi. Na taya ka murnar cin nasarar zama zakin mafarauta. Aure kuma Allah ya ba da zaman lafiya. Ina neman alfarma Shehu. Jin ban ɗan ɗaga hankali na bai sa Shehu ya sassauto. Ina jin ki Laila. Nisa ne cikin ɗacin rai da ƙunan zuciya. Na ce saura kwana 10 mu yi 40. Ina so ka ƙara min kwana 10 a kai, saboda zan yi ziyarce-ziyarcen dangi. Hannan dutsen ma nake son zuwa, wajen Baba Kande. Kai ya sosa ya ce babu komai, za ki iya ƙara kwana 10 a kai ma. Ba ki da matsala. Karɓe shi ki kwantar da shi, ni zan koma. Hawayen da nake dannewa ya zubo min, ganin yadda yake nuna min halin ko in kula akan Ɗahiru. Na san ni da Ɗahiru cikin garari za mu yi rayuwa a hannun Shehu. Ga aure zai yi saboda ya samu kwanciyar hankali a wajen matar da zai aura. A tunanin shi ma na gama tashi a aiki. Tunda ya gama huda ni, ya naka samun kafata, tawa ta ƙare ko? Maza mutanenmu. Laila kenan. Ashe ba za ki gode min ba da na zaɓi in ƙara aure ba tare da na sake ki ba? Kin san irin iftila'in da zai shafe ni a sanadiyar wannan abin da kika haifa kuwa? Ba ki da labarin yanzu haka a gida an ma daina siyan kayan sayarwa da su babu suke sayarwa? Saboda ba za a iya aiko yara ba? Shi ne har kina da idanun kuka? Dan zan ƙara aure? Me yasa mata ba ku da adalci ne? Ba za ku tausaya wa maza ba? A al'adance laifi ne babban ɗago in kalli Shehu ma a yanayin da yake cikin fushi. In kuwa na mayar mishi da martani, to kamar na aikata wani zunubi ne mai girma. Dole na haɗiye maganganun da Shehu ya riƙa yaɓa min. A wajen ya fita ya bar ni, Ɗahiru na runguma a hannuna. Ina jiyo Shehu na gaisa da malam da ya shigo yanzu. Shehu. A'a, Shehu kai ne a tafa da rana haka? Cewar malam. Cikin girmama da ladabi Shehu ya gaida malam. Ya kuma labarta mashi batun zai yi aure nan da kwana 10 masu zuwa.
Sai da suna tsakar gida suna jiyo su. Malam ya ce, na ji labari a wajen Buba, don jiya na shiga dutsen ma, na je cin kasuwa. Kuma ya labarta min komai. Fatan mu yaran mu Allah ya ba su zaman lafiya a tsakaninsu kawai. Ina taya kamar na sarkin mafarauta. Shehu da Malam suka yi dariya, ya musu sallama ya fita. Anya wannan rayuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.